Assalamu alaikum jama'a, sunana Binyamin Umar Jibiya, ni ne host ɗinku na BNB Voices. A yau muna tare da babban bakon namu, Malam Ahmad Suleiman Rahma. Malam Ahmad Suleiman Rahma ya yi karatun shi na primary da secondary school a garin Katsina, kuma haifafen ɗan garin Katsina ne. Ya yi karatun shi na primary school a makarantar Alhuda Science Academy, inda ya gama ya jona kuma Alhuda Comprehensive Academy ya secondary school ɗin shi. Malam Ahmad Suleiman Rahma ya fara karatu na musulunci a gaban mahaifin shi, wato Sheikh Suleiman Rahma, a tun inda ya fara karatun shi a gida. Daga bisani bayan ya gama secondary school ɗin shi kuma ya wuce gaba ya tafi Jami'a Umaru Musa Yar'adua University, inda ya karanta Islamic Studies. Magana da ake yanzu, Malam Ahmad Suleiman Rahma shine limami a masallacin NUJ a nan Katsina Layout, sannan kuma yana yin masters ɗin shi in view a same Islamic Studies a nan Umaru Musa Yar'adua University. Malam, muna maka barka da zuwa wannan fage namu mai albarka. Sannan kuma yau topic ɗinmu da zamu tattauna shine aure a musulunci, wato marriage in Islam. Ku bi mu don ku ji yadda zamu tattauna da malam, ku ji yadda hirar da za ta kasance. Na san duka mu muna da tambayoyi, muna so mu ji yaya aure yake, ya za ka nemi aure, na ga budurwa yau ina so in bi, ya zan yi samu. To ku bi mu don ku ji tattaunawar mu da malam. Mun gode ƙwarai da gaske. Malam, muna maka barka da zuwa.
This is B&B Voices.
To, babban baƙonmu na yau, muna maka barka da zuwa.
Barka da na gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Kamar yadda muka faɗi wurin gabatarwarmu, yau mun zo ne don mu tattauna akan aure a musulunci, wanda shine ma topic of discussion ɗinmu na yau.
Haka.
To muna so malam ya ɗauki shi ita gaba ɗaya wannan sentence ɗin na aure a musulunci, ya yi mana bayani akan aure a musulunci.
To, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A maganar aure ko batu na aure a musulunci, kila abinda mai saurare zai jira ya ji shine kamar definition na aure ko kuma wani abu makamancin wannan. To, alal haƙiƙa gaskiya, tunda nan ba bagire bane na ilmantarwa, bagire ne na wayar da kai. To kusan ba za mu ɗauki definition ko kuma wata ma'ana wadda take rubuce a wani littafi ba na aure. Saboda wannan sanannen abu ne, duk wanda ya yi aure ko kuma yake da alaƙa da karatu ta kusa ko ta nesa, kai tsaye zai iya yin bayanin ga abin da ake nufi da aure. To amma idan muka yi magana akan aure a musulunci, abin da nake tunani ya fi kamata shine mu ga me haƙiƙanin ma'anar kalmar aure a musulunci. Saboda a wannan lokaci da muke raye, da kwai mummunar fahimta da wasu suke da dangane da aure a musulunci. Suna ganin tsarin aure wani tsari ne mummuna wanda yake daƙile haƙƙin 'ya mace kuma yake ɗora namiji a kanta da ƙarfin tsiya. Wanda kuma wannan abu a tsari na musulunci ba haka abun yake ba. Wasu suna ganin cewa gidajen aure wato tamkar makabarta ce ga soyayya, saboda zuciyar ɗan adam ba ta iya rayuwa dole sai da soyayya. To suna ganin cewa duk soyayyar da aka ɗauko ta, aka taho aka taho aka tike da ita a cikin gidan aure, to shikenan wannan wato soyayya ta gama.
Ta ƙare.
Alal haƙiƙa yan uwa, idan muka yi magana akan wato aure a musulunci, a gidan aure a musulunci gida ne wanda yake cike da soyayya, gida ne wanda yake cike da sabo da juna, shaƙuwa, sannan kuma tausayi da taimakekeniya tsakanin parties guda biyu waɗanda suke aure. Haka zalika, in kana iya matsawa kusa ma ka ce da narkewa da zama abu ɗaya a cikin gidan aure. Duk waɗannan terms ɗin da na kawo, kowace tana da ma'anarta. Misali, aka yi magana akan soyayya, dama wannan sanannen abu ne, tunda shine mataki na farko na ma'aurata. Tun kafin a yi aure, daman wannan soyayya ita ce wato abu da ya fara haɗa su. Amma bayan an yi aure, da kuma wasu abubuwa da suke ƙara biyowa baya kamar sabo. Sabo, a kwana tare, a tashi tare, a mayafi ɗaya, a Tauna wancan tare, wato a ci abinci tare, duk abin da za a yi tare.
tashi tare.
Wannan yana gadarwa da masoya ko kuma ma'aurata sabo a tsakaninsu. Bal abin yana wucewa har ya kai zuwa ga narkewa da zama abu ɗaya. Abin da nake nufi da narkewa da zama abu ɗaya a cikin tarayya ta aure shine, yau za a wayi gari idan mutum ya yi aure da shekara ɗaya, to duk wani ɓangare na jikinsa da shi baya jin kunyar ya gansa shi a karan kansa, to haka zalika a zuciyarsa, a cikin tsari na wato na ɗan adantaka irin nashi, ba zai ji kunyar matar shi ta ga wannan ɓangare nashi ba. Kaga idan muka kalli wannan sai muga kusan an zama abu ɗaya.
An zama tabbas.
Misali, babban waje da mutum yake kunyar wani ya gani a tare da shi, kana iya cewa al'aurarsa ko kuma wani abu makamancin wannan. To duk inda aka ce an yi aure, auren nan ya shekara ko ya kai wani mataki, to alhamdulillahi zaka ga duk ire-iren waɗannan matsalolin, ko kuma in ce irin waɗannan abubuwan wanda suke tare a jikin ɗan adam, duk kusan ana sharing ɗinsu. To wannan yana ɗaya daga cikin falala ta aure ko kuma ma'anarsa daga mahanga ta musulunci.
Ta aure.
To in har mun fahimci wato matsayin aure yadda yake kai mutum daga wannan soyayya da muka sani kawai, affection tsakanin wato masoya guda biyu, har a tsallaka a shiga gidan aure ko makamancin wannan, to za mu fahimci cewa wato su wato ma'aurata dole sai sun dinga ji a ransu cewar wato kowa zai iya saba ma junansa. Dama wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabuna. Kowane ɗan adam mai laifi ne, kowane ɗan adam yana yin laifi, sai dai kam mafi alkhairi a cikin masu yin laifi su ne waɗanda wato suke wato tuba zuwa ga Allah. Kaga wannan sai nuna mana cewa 'yan adam baki ɗaya, miji da mata, kowa zai iya ma ɗan uwansa laifi.
Kowa ajizi ne. Tabbas.
To da aka ce fa soyayya ke tsakaninsu, shakuwa da sabawa da narkewa da zama waje ɗaya, ba wannan yana kora cewa ɗaya ba zai yi ma wato ɗaya laifi ba. Don haka ne ma aka samu daga wajen ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Dharr Al-Ghifari, yake ce ma matarsa, ya ce idan aka waye gari na yi fushi, to ke ki sauka ƙasa.
wasallam,
Haka zalika ke ma idan kika yi fushi kika yi sama, ni zan yi ƙasa. Da haka ne kawai za mu iya zama a tare da juna.
Wato bai yiwuwa a ce wannan ya haye, wannan ya haye.
Wannan ya haye, wannan ya haye, ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
To da ya fahimci hikimar a haka sai ya ce to idan kika lura ni fushi na yayi sama sosai, to ke sauka ƙasa. Ni ma idan na lura naki fushin yayi sama, zan wato sauka ƙasa.
Sai a sauka.
Kaga wannan sai yake ba mu wata formula cewa duk da soyayya ce aka sani a gidajen aure, amma wannan soyayya bata taɓa korar sabawa ba. Shi sama Bahaushe yake da wata kalma shahararriya, yake cewa ai tsakanin harshe da haƙora ma ana samun wato saɓani.
Saɓani.
Kaga inda za a samu saɓani tsakanin harshe wanda tun da aka halicce su tare suke.
Harshe da haƙora. Suna tare.
To ballantana wanda kila bayan shekara 20 ko da 5 ko 30 aka haɗu.
Kuka haɗu. Gaskiya ne.
Kaga min babi aula dole ya kasance wato wannan yes.
Akwai wannan saɓani.
To daga cikin kuma misconceptions ko kuma misinterpretation da wasu mu matasa ko magidanta suke yi dangane da gidajen aure, ba ma misali kafin mutum ya shigo, shine kawai muna ganin cewa gidajen aure gidaje ne na wato warkar da sha'awa.
To haka yake yawanci.
Sha'awa. Kawai bawa ya je, mutum ya je yana ta ɗawainiya da wata sha'awa tasa shekara da shekaru. Yau idan ya yi aure, kawai yana ganin babban gurinsa, babban hadafinsa shine a wayi gari wannan sha'awa wato ya kwaran yadda ita. Ko kuma muna ganin cewa kawai wato tsari na aure kawai ya ta'allaka ne akan mutum ya gina babban gida, ya tara iyalai, ya dinga ci da waɗannan iyalan, ya dinga wato kawo musu tufafi suna sawa, yana ɗebe musu kewa ko makamancin wannan. A haƙiƙanin wato al'amari, aure bai ta'allaka zuwa ga wannan ba, duk da wannan yana daga cikin ɓangarori na aure.
Na aure.
Amma babban abin da ya kamata da ni da kai da duk wanda ke kallon mu a yanzu, yake saurare ko yake sauraron mu, ya sani cewa aure fa baki ɗayansa wasu haƙƙoƙi ne suka rataya akan su parties ɗin guda biyu wanda za su yi aure. Haƙƙoƙi ne da suka rataya akan miji na mata, da kuma haƙƙoƙi na mata da suka rataya akan miji. Haka zalika mas'uliya, wato responsibilities, waɗanda suke rataya akan shi mijin, kuma a lokaci guda suke rataya akan ita wannan mata. Don haka duk wanda ya kasance yana son ya yi aure a musulunci, to sai ya fahimci waɗancan abubuwan kafin ya isa zuwa ga abin da yake so.
To malam, abu na gaba da muke so mu yi magana a kai shine shi ya neman aure yake a musulunci.
Yau a sa yau ni ina matashi, na fita cikin unguwa kuma na kai munzalin aure, sannan kuma ina da 'yar sana'a ta bakin gwargwado, ina da ɗan aikin yi na, na ga budurwa a hanya. Ya ya kamata in tunkari abun? Ya zan bi in bi ladubba na musulunci in nemi auren wannan yarinya?
To, neman aure a musulunci shi ake ce ma alkhitba. Alkhitba tare da yi makha'un wato kasra. Alkhitba. Kuma neman aure shine mataki na farko da wato ma'aurata suke takawa kafin ƙulla aure din. Saboda da akwai aqduz zawaj ko aqdun nikah, ɗaura aure din. To kafin ɗaurawa akwai matakin da ake takawa, shine neman aure. A taƙaice idan muka ce meye ma'ana wadda za ta iya haska mana ma'anar neman aure baki ɗaya? Ma'anar neman aure ta ta'allaka cikin wato bayyana wa abokin soyayya buƙatuwarka da auren, ko kuma so da a ce an yi aure ɗin. Namiji kenan ya bayyana ma mace ko? Ka bayyana mata ko dai kai tsaye ta da ita karan kanta, ko kuma ka bayyana ma ma'abotanta. In na ce ma'abota a nan ina nufin waliyanta, uba, yaya, ko wani wanda yake jibintar lamurranta.
Waliyanta,
Wannan bayyanawa ko da ya kasance kai tsaye, misali a yanzu a zamanance a ce wato za a kira waya ko kuma za a tura a je baki da baki a yi magana, ko kuma ta kaikaice. In aka yi magana ta kaikaice shine ta hanyar wata magana mai daɗi, kamar yadda galibi yanzu ake yi. Ka san da kwai wani takon da kaga mutum ya irin takon nan, kai ka san cewa ya wuce maƙwabtaka, a'a, da kwai wata alaka a tsakani.
A tsakani.
To wannan bayyanawar a hito fili a faɗa ma magabata ko kuma a faɗa ma ita wadda ake son da aure, wannan a taƙaice shi ake ce ma neman aure.
Tabbas. Neman aure.
Amma baya cika har sai ta karɓa, ta yi accommodating cewa i ta ba da izinin a yi wannan neman auren, ko kuma magabatanta su wato ne, su ba da wannan izini ɗin. Shine da Hausa kake jin cewa ai an yi min tambaya. Abinda ake nufi da tambaya shine wato an nemi izinin mutum ya keɓe da ita ko a ta waya su yi magana ta soyayya ta fahimtar juna. To idan aka kai ga wannan matakin shi ake nihi da neman aure. Shine a taƙaice abin da za mu iya ɗauka a matsayin neman aure.
Malam, yanzu kafin mu yi bankwana da masu kallon mu, za mu zo mu ji wani key points ne na zamantakewa na aure a musulunci.
To idan kai maganar key points na zamantakewar aure, saboda aure baki ɗaya yana ginuwa ne akan wato soyayya da kuma tausayi. Wannan ya samo asali ne daga faɗan Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Na daga cikin ayoyi, alamomi wanda suke nuna wato samuwar Allah da kuma kaɗaitarsa da cancantarsa da bauta, an ja'ala lakum min anfusikum azwaja, ta yadda ya sanya a tare da ku wasu wato nau'o'i na daga gare ku, misali wato matanku kenan ko, litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa a tare da su, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa ki abubuwan da suke cikin wannan tarayya, almawadda ita ce soyayya. A ciki zaka iya sa ƙauna, zaka iya sa shakuwa, zaka iya sa sabawa, zaka iya sa duk wannan abubuwan da muka lissafa a farko. Sai kuma wa rahma, tausayi. Shi kuma a cikin tausayi ne zaka sanya wato taimakon juna a cikin wannan zaka sa shi. To a alal akal idan kai magana broadly kan wato zamantakewar aure, ki zuwa ga wato cin nasara da kuma rayuwar aure mai daɗi abubuwa ne guda uku. Duk da wani zai iya yalwata su su kai 5 ko 10 ko 10 wani abu ma, amma dai insha Allahu zaka ga suna kokkomawa ne kan waɗannan abubuwan guda uku. Na farko, yawaita addu'a. Yawaita addu'a. In ne maganar addu'a a nan wajen ina batun wato addu'a kafin aure ɗin da kuma bayan aure.
Bayan aure.
Saboda idan kana buƙatar rayuwa mai daɗi tare da abokin aurenka, mata kenan ko kuma mace tana buƙatar rayuwa mai daɗi tare da abokin aurenta, miji kenan ko, to ai dole sai ya kasance ya yi daidai da ita sannan za su samu wannan wato a rayuwa ta aure ɗin ko.
Wannan haka.
Shine ma'anar bawa da yake cewa Allahumma rzuqni zawjatan saliha, ya Allah ka azurta ni da mace ta gari. An samu ha a Qur'ani Allah subhanahu wataala yanda yake hakaitowa daga Annabi Zakariya, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina, annabawa baki ɗaya ma, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Ma'anar qurrata a'yun shine farin ciki, wato sanyin idaniyanmu. Ya Allah ka sanya iyalanmu, matayenmu da kuma 'ya'yanmu su kasance sila na farin cikinmu.
Waj'alna lil muttaqina imama. Kaga wannan ya nuna mana addu'a tun kafin wato aure din. Haka zalika addu'a bayan aure. Bayan Allah ya sa kayi auren, duk da ku addu'a tana ɗamfara ne da jajircewa wajen neman tagari. Kar mutum ya dogara kawai ya tagari, mata ta gari, amma duk wadda ta gitta ta gabansa, ta gari ce ko ba ta gari ba, kawai da ya ji ya kulla alaƙar soyayya da ita, sai dinga tunanin Allah ya anshi addu'arsa. A in aka yi addu'a sai an tashi, sai an zage damtse. Kaga a cikin addu'a da kwai bincike ko, sai an bincika, sai an nannaga, sai an jinjina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa takhayyaru li nutfikum, wato ku tsaya ku bincika, ku zabar wa nutf. Nutfa shine wato dugon maniyyinku, yana nufin ƴaƴayenku da za ku haifa, ku tsaya ku zaɓan musu mata na gari, iyaye na gari. Babban haƙƙi da yake rataya na ɗa akan uba shine ya fara zaɓan masa uwa ta gari. Ka je ka zaɓo masa uwa karabiti, uwa wadda ba ma ta san kimar kanta ba, kuma kana son ɗan ɗanka ya gyaru. Dan Allah, wanda ya zo ya auri yarinya wadda kwata-kwata bata san kimarsa, bata san kimar addinin ta ba, kuma shi babban abin da yake guri zaman lafiya da jin daɗi a cikin gidan aurensa, mutum ne mai kishi, baya son ya dinga ganin samari a ƙofar gidansa ko ana haro masa. A fi sabilillahi ya nemi a zauna lahiya, wallahi ko kwana addu'a yake ba dole ba ne ya isa ga wannan. Abu na biyu a gurguje, na ga lokaci ya riga ya kai mana karo. Abu na biyu da kwai wato kyautata niyya. Kyautata niyya a cikin aure din. Mu hararu cewa aure fa ibada ne. Aure ibada ne, ba muna yin aure ba ne kawai saboda bice sha'awa. A'a, ana yin aure ne saboda wato neman yarda Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda ya nemi yarda Allah ta hanyar ya kasance ya kame kansa daga fadawa zuwa ga abubuwan da Allah ta'ala ya hana, ba shakka Allah ta'ala zai datar da shi a cikin aure. A'a, ni kawai na tashi yin aure ne saboda na ga abokaina duk sun yi. A'a, kawai ina da sha'awa ne ta auren, amma ba wai kawai ko makamancin wannan ba. Idan ka lura da irin mutanen nan da suke da mummunar niyya a lokacin da suke aure, shine zaka ga mutum ma yana auren amma yana ce matarsa, ke ki je duk inda kike so, ki je ki yi duk abin da dan shi yana aikata duk abin da yake so, bai da shamaki da wata mace a waje. Haka zalika kila yana iya wayar dare, yana da chatting, munanan chatting da yake yi da wasu matan, kuma yana da aure. Kaga wannan ba amfanin auren nashi. Kawai yayi auren ne dan a ce shi kila ya raising his status a cikin al'umma, yes, dan a ce mai aure ne, amma kwata-kwata bai da element na auren tare da shi. Kaga na biyu kenan, kyautata niyya yana taimakawa a wajen wato ya kasance bawa ya samu abin da ake buƙata a cikin wannan aure din. Na uku shine wato shiriwa da shiryarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, dirasa, wato karantar yaya Annabi yayi rayuwar aure tare da iyalansa. Kaɗan daga cikin abubuwan da za mu iya tsinta a cikin rayuwar auren Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda za su taimaka wajen rayuwa mai daɗi. Ka kalla tsafta, tsaftar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai shigo gidansa sai ya yi aswaki kafin ya shiga. Kaga wannan yana nuna irin kula da Annabi yake da tsaftarsa. Idan ya tashi daga bacci yana wato aswaki. Haka zalika Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wato nuna soyayya, nuna shakuwa. Ba irin mutanen nan ba ne kawai da in yana so ya ɓoye a cikin zuciyarsa, a'a, yana nunawa. Dan hatta tabbata ma Annabi sallallahu alaihi wasallama min babi soyayya yake kiran matarsa Aisha da Aish, wato wani abu da ake kira ta tarhim a Larabci, ka ɗan yanke wani suna na mace, matarka ko budurwarka, dan ya kasance sunan ya ɗan yi stylish like this.
Aka ce yanzu mutanen mu suka ce wai in baka zama comrade ba sai matar ta rena ka, in kana nuna cewa ina kana son ta sai ta rena ka.
Da kwai wannan case ɗin yana gaba, saboda kaga wannan shi yake wato cin karo da tausasawa da wato kankan da kai ga ita mata ɗin da tausasa mata da tausayinta. Wasu na ganin cewa idan mutum bai nuna karfa ƙarfafa ga matarsa ba, wai za ta raina shi. Wannan kuma galibi wallahi ba haka abun yake ba. Ba haka abun yake ba, saboda rayuwar aure fa, kamar yadda na gaya masu, ake a gina ta akan soyayya da shakuwa. Idan mutum ya kasance comrade ne, ita kuma matar sai aka wayi gari tana da tsoro, ba za ta yi masa biyayya ba?
Za ta yi biyayya.
To daga ina ta yi wannan biyayyar? Ka ce mun daga tsoro. Ai tsorata ta yi wannan biyayya ko? To an samu target ɗin da ake so na aure? Ba a same shi ba.
Ba a same shi ba.
In shi yanzu an masa biyayya, misali yana shigowa ta fara kyarma saboda sandar shi ba ta sauka daga kafaɗarsa, bugu yake yi ko kuma munanan kalmomi, ko kuɗi ke gare shi, yanzu nan zai kuntata mata ya hana ta wasu abubuwa. Ita kuma tana da rauni, tana da tsoro. A wannan sai ya kasance tana shiga cikin damuwa, tana masa biyayya. Za ka haɗa shi da wanda tsananin soyayya ce ta kai ga wato yake ba zai haɗu ba.
Yi ba,
Kuma target ɗin a cikin gidan aure da salama ta aure baki ɗaya shine ya kasance soyayya ita ce take jagoranci. Amma soyayya fa, yan uwa, mu fahimta cewa soyayya ba wata wanzuwa irin yadda muke, wato tana raguwa tana karuwa. To amma ko ya kasance babu soyayya ɗin, Ya kasance factor ɗin na biyu da Allah Ta'ala ya ambata, ar-rahma, tausayi, yana nan, shi baya bicewa, baya wucewa. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. A farko ana samun wato soyayya, ita ce take jagoranci a cikin gidajen aure. Shekara 1, 2, 3, 4, 5, kila har shekara 10 ma. Amma da kwai yanayin da za a ce sai dai tausayi. Tausayi ne kadai zai shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa idan kin tashi zaki aure, ki auri wanda yake wato mutumin kirki. Saboda mutumin kirki idan yana son ki zai karrama ki. Idan kuma yana kin ki ba zai cutar da ke ba, zai tausaya miki. Haka zancen yake. Amma wani mutumin banza idan yana son mace zai karrama ta, amma idan bai son ta fa zai wulaƙanta ta. Eh, kaji.
To, To duka duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Duk da dai ba ƙarshen shi ba ne ba, dole malam ya ƙara dawowa ya mamu tambihi, saboda ni kaina yanzu zaman da nake nan ina da wasu tambayoyin a cikin raina wanda zan so in yi in ƙara samun bayani. To wannan topic ne wanda za mu ci gaba da tattaunawa a kai. Amma dai yau yanayin lokaci za mu tsaya a nan.
Haka.
Muna so malam ya ban kwana ga masu kallon mu, insha Allah su tare mu a episode na gaba.
To duk da kamar da yadda muka sani, lokaci ko da a ce za a ɗauki awanni ba dole ba ne a iya gamsar da shi wannan wato topic. Amma dai Larabawa suna cewa khairul kalami ma qalla wa dalla. Wato mafiya alkhairi a cikin zance shine ma qalla, wanda ko da ya kasance ɗan kaɗan amma ya kasance ya yi fa'ida, ya isar da wani saƙo. To kusan gaskiya masu kallo da masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, a shawara ce guda ɗaya ko kuma abin da zan yi amfani da shi a matsayin wato rufe wannan zama namu baki ɗaya, shawara ce ga matasa. Matasa galibi yanzu suna da misconception dangane da aure ko kuma misinterpretation, suna ganin wasu abubuwan suna fasara su ba a yanda suke a hakikani ba. Don haka ne sai ka ga matashi yana ga shi fa ba zai yi aure ba a yanzu, kuma kila yana da damar da zai yi auren, don haka ba zai yi aure ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ina kawo hadisin sa da yake cewa ya ma'sharar shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron wato matasa, duk wanda yake da dama ta aure falyatazawwaj, to kawai yayi aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan wannan shine zai taimaka masa wajen wato a rufe idansa daga kallon abin da ya haramta a gare shi. Haka zalika zai taimaka masa wajen killace da kare kansa daga aukawa zuwa ga zina ko kuma wasu abubuwa waɗanda suke wato suna kusa da ita wannan zina ɗin. Kaga alba'a a nan sai manzo Allah bai ce in ka tara kuɗi masu yawa ba. Don haka mu muna ganin kawai idan ya kasance yanzu baka da wasu maƙudan kuɗi, wasu kuɗi masu yawa, to ba za ka iya aure ba. A gaskiya abin da yake cikin aure abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi, ba ma kamar idan mutum ya sauƙaƙa ma kansa. Don haka a kalli abubuwan da suke na wajibi kawai, abubuwan da suke na wajibi, abubuwan da suke ba wajibi ba a yi sallama da su. Kuma a daidai wannan gaba ne nake sallama da masu wato kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin. Na ma kowa fatan alkhairi, muna fatan Allah Ta'ala ya haɗa mu a cikin wani lokacin cikin ƙoshin lafiya da cikar wato aminci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, a duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, wato Marriage in Islam. Duk da dai ba ƙarshen shi ba ne muka zo, kamar yadda kuka ji mun yi cutting ne. Saboda shi aure a musulunci abu ne, tambihi ne wanda ba ƙarami ba. Ni kaina na yanke ne saboda yanayin lokaci. Ina da wasu tambayoyin da nake so in ma malam. Ban kai ga yin auren ba, ina da tambayoyi, ina da bayanai da nake so amma. To ku bi mu ku mana comment da tambayoyin da kuke da su. Akwai tambayoyi, masu aiko tambayoyi, muna ganin tambayoyinku. Kuna da tambayoyi akan wannan topic ɗin, ku aiko mana tambayoyinku, insha Allahu za mu gabatar ma malam da su a next tattaunawar mu da shi insha Allahu. Kada a manta a following ɗin mu a shafukan mu na social media, sannan kuma a following ɗin mu a YouTube page ɗin mu wato BNB TV. Muna nan a Khalil Rahman Plaza, roundabout ɗin Hajj Camp, Katsina State insha Allahu. Mun gode ƙwarai da gaske.